A wasu lokutan akan samu kuskure garin bincike a kama wasu mutane waɗanda suke ba masu laifi ba ne ba. Wani lokacin bayan bincike sakamako yakan fito a daidai cewa ba su da laifi, sai a sake su. Yayin wani lokacin wajen fitowar sakamakon ma ake samun kuskure a tabbatar da su a cikin masu laifi, sai ga mutum ya ɗauki lokaci mai tsayi a ɗaure. Wataƙila irin haka ce ta faru da wani mutum wanda ya kwashe sama da shekaru 20 a prison. Ƙarshe bayan ya fito ya riga ya nakasa a hannayensa guda biyu, duk da cewa ya samu wasu alkhairai a prison ɗin kamar yadda ya ambata. An zanta da shi, ya faɗi irin ƙalubalen da ya fuskanta da wahalhalun da ya sha da ma abubuwan da ya gani na ainihin darsa a cikin prison. Mu kalli wannan hirar wacce bata wuce kimanin minti 4 ba, tana cike da darussa. Daga cikin darasin da za a iya ɗauka a hirar shine masu laifi su shiga taitayinsu. Rayuwar prison ba rayuwa ce ta jin daɗi ba, ba wai irin rayuwa ce da kake mai yanci ba. Shi fa wannan ma ba mai laifi ba ne a yanda yake faɗi, kawai zargi ne ake yana da laifin. Ƙarshe da bincike ba ta kansa kuma aka tabbatar masa da laifin bisa kuskure, ya kwashe waɗannan shekaru cikin ƙasƙanci da wahala tun yana wala Allah matashinsa har ya zo girma ya cin masa. Shekaru da 22 ba wasa ba ne. Ya nakasa a hannayensa guda biyu saboda tsananin wahala da yake sha a prison ɗin. Ko da yake wasu masu ra'ayi a comment section a ƙarƙashin wannan bidiyo da yawa suna cewa irin haka tana faruwa ne a Najeriya akan wanda yake galibi ba mai laifi ba, ko kuma laifin nasa ƙarami ne bai girma ba. Amma manya-manyan masu laifi irin su Bello Turji, waɗanda suka sha jinanan dubunnan mutane, suka tada kai da gawawwakin mutane, suka mayar da kansu kamar wata gwamnati, suna yin abin da suka ga dama, har yanzu suna nan suna rayuwa, ba a iya cin musu ko an kamo su ba. Yayin da ma wasu rahotanni ke zuwa an kama wasu da laifuka na fashi da makami ko laifuka na aikin garkuwa, ƙarshe sai ka je an ƙara kama su, ma'ana dai an shiga an fita an sake su. Amma wanda bai ji ba bai gani ba, bisa kuskure ya je hannu, ko kuwa a ya ji ya ganin amma laifin nasa bai kai girma yanda ya tumbatsa ba, sai ga wani lokacin ire-iren waɗannan a kansu ne wahalhalu suke ƙarewa. Bayan sauraron wannan hira, za mu cike muku da hirar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, da wasu mazauna bayan filin jirgin sama, inda suka ce wani mutum wanda ya addabe su da sace-sace ya ba su mamaki bayan ɗaukar lokaci da suka yi ana masa sace-sacen, ba su tabbatar da waye yake yin sace-sacen ba, sai ga shi bayan ta bayyana ashe nasu ne, daga cikinsu yake, shi ne yake musu wannan sace-sace.
Muna tsaye sai ga 'yan sanda sun zo suka ce za su tafi da ni. Na ce akan wani dalili? Suka ce an je an yi fashi a wani gari, amma da ni aka yi fashi. Na ce ni ɗin wance ni ɗin cikin tafi. Aka kwashe mun mai, aka kwashe mun kuɗi, aka kwashe mun abun hawa, aka tafi da
Shekara nawa ka kwashe a gidan gyaran?
Na kwashe shekara 22 da 'yan watanni.
To me za ka iya tunawa a zamanka na can na darasin rayuwa?
Na darasin rayuwa, na ga rayuwa daban-daban a wannan wajen. Na ga rayuwa daban-daban, na ga ibtiga'i daban-daban, na shiga wani hali daban-daban. Allah ya jarrabe ni, na ga rayuwa daban-daban. Tun daga ni da na shiga wannan gidan halin gaskiya wanda karatun allo, Allah ya bani sauka, na sauka kusan sauka bakwai a wannan gidan. Na samu hadisai daban-daban, na samu hadisi kusan 1500 da wani abu.
To me a hannunka ne?
Wannan abun da yake hannun nan na 'yan sanda ne suka yi. 'Yan sanda ne suka yi.
A haka?
'Yan sanda ne suka yi.
Da me misali?
Da kota da wani rodi suka yi min wannan abu.
Na cewar sai ka amsa?
Sai na amsa wannan laifin cewa na yi, kuma na amsa musu laifin nan na yi, a halin kuma ban yi ba. Yanzu aka za a yanka ni, a sa mun wuka a kashe ni, a yanka ni, wallahi ban san wanda aka wa shi ba a Kano State, wallahi.
To, a lokacin baya kamar me da me ka rasa naka?
Na rasa mai na duron 66, na rasa kuɗi na 860,000, na rasa abun hawa na T5.
Wai misali yanzu su wa'yancan jami'an tsaro da wanda suka nuna ka, in ka gansu za ka iya gane su?
Wallahi zan gane su, amma wannan mutanen da aka zo aka ɗibe su da ban san inda aka yi su ba, har yau ban ƙara gane su ba. Na ɗauka tare da su ma za a kai mu kurkuku, har yanzu ban ƙara gane su, idon su ma ban ƙara gani ba, ban san inda suka shiga ba.
Me fatan ka ga al'umma yanzu, musamman wannan hali da ka tsinci kanka?
Fata ga al'umma, dan Allah dan Annabi, al'umma su duba su taimaka mu halin da na shiga. A duba mun dan Allah dan Annabi, a duba mun da wannan halin da na shiga, a taimaka mun, a taimaka mun dan Allah dan Annabi, in je in gyara rayuwana ni ma.
Rayuwa na yake da in ci gaba da rayuwa.
Ka ce ka mallaki gida, ina gidan?
Gidan an rasa shi ai yanzu, tun daga na ba da umarni a sayar da wannan gidan.
Waye siyar?
Makwabci na ne.
To shi na kuɗin misali?
Kuɗin da ya kawo mun kurkuku, ya ɗaukar mun lauya, suka zo mun ajiye mun 500,000 a ciki, su tafi da raguwar kuɗin. Lauyan nan a ci gaba da min shari'a da wannan kuɗin. Ya je ya haɗa gidansa da nawan da ya sayar, ya gudu da su.
Za ka iya gane shi, shi makocin nan?
Shi na gan shi ko a yanzu zan gane shi, amma baya garin nan, baya kasan nan ma gaba ɗaya.
Wai hannun misali karya ce ko kuwa?
Karaya ce, karaya ce, ga shi nan karaya ce. Wannan kuma shi ma karaya ne, ba gan shi karaya ne.
Na ba ka iya ɗaukan abu mai nauyi?
Wannan ba na iya ɗauka dama dama, wannan ina iya ɗaukan abu da shi, amma wannan ba na iya ɗaga komai da shi.
Ina ma iyalinka misali?
Wallahi ban da iyali.
Babu. A baya?
Wallahi a baya ma ban da iyali. Ina ɗan matashi na aka kama ni, aka kai ni kurkuku. Ina ɗan matashi na, ina tsaka tsakiyar tasowa da rayuwa ta, wallahi aka
Su wancan jami'an tsaro, ka samu labarin inda suke misali, ko kuma sun bibiye ka dan bayyana ma abin da ya faru ake zargin kai fashi da
Su wa'annan da suka kama ni, wa'annan jami'an tsaro ma an neme su a kotu ma ba a same su. An neme su a kotu ba a same su ba. Lokacin da wannan Boko Haram ya zo Bompai, a lokacin wa'ansu.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, ya aka yi ne?
Eh, ana mana sace-sace ne a nan Kurna bayan airport.
To yanzu me ya faru?
To Allah ya sa mun kama barawon da yake mana, kuma a cikinmu ne.
Da kanku?
Eh, in Allah ya yarda mu muka kama shi.
To kai me aka ɗauka maka?
An ɗauke mana kayan lefe da sauran kuɗaɗe da nake ajiyewa a gida, da su gas cooker, su power bank da dai sauran abubuwa ma, wasu kayan sababbin ɗinkuna na matata duk an kwashe su ma.
Ya kaji da kaga wannan mutum kun kamo shi?
Eh, na ji daɗi sosai, saboda na san tun da ya zo hannunku za ku iya ƙoƙari ko kun karɓa mana 'yancin mu insha Allah.
Mun gode. Kai ma ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai.
Na'am.
Ya aka yi?
Yawa, mun kama barawon da yake haura mana gida yana yi mana sata ne duk lokacin da muka fita, matan mu ma suka fita.
Wace unguwa kenan?
Kwaciri bayan airport.
Kana nufin ku a unguwar kai in kuka fita matan gidan ma fita suke?
A to, in mun fita alal misali su ma za su fita ko biki yawo ko suna wani abu ya kama su ko mutuwa, dole za su haka ta kasance mu mun fita, su ma sun fita ko asibiti.
A gurin ka ɓangaren ka me aka satan maka?
An satan mun wayar wayarin ta kai roll ɗaya da azurfa da waya da kuma kayayyakin sawa da shaddodi guda uku na ajiya.
Me kake buƙata yanzu?
A dawo mana da haƙƙinmu daga hannun wannan ɓarawa da muka kama.
To kai ma ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, me ya faru ne?
Eh, sace-sace ake mana a unguwarmu bayan airport Kurna, layin Mai Karama.
Na'am.
Makocinmu ne Allah ya sa muka kama shi ɓarawo. An satan mana power bank da nan batirin sola da kuma kuɗi da azurfofi da kuma wannan da kuma MP haka.
Ya kaji da kaga da kanku kan kama shi?
Eh, na ji daɗi sosai saboda na san Allah da haƙƙinmu zai fito.
Kai ma ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, me ya faru?
Eh, ana mana sace-sace ne a unguwar Kwaciri bayan airport. Da rana in mun fita kasuwa ko kuma matan mu in ba sa nan, ana shiga mana.
Kai ma kana da aure?
Ina da aure.
Kai shekara ka nawa?
Shekara na 25.
Ka yi ƙoƙari. To kai me aka ɗauka maka?
An ɗiban min kayayyaki da yawa, da kayan lefen matana da kaya Har da lefanta da kayan jariri na.
Lefe? Hada na jariri ba aure?
Har da nawa ma wanda ma ba abin mana sababbi sosai ma.
To yanzu ya aka yi?
Ga mu mun kama ɓarawon, Allah ya sa mun kama shi.
Ta kuka san shi ne?
Saboda mun kama shi ne yana buɗe gida mun kama shi.
Allah ya kiyaye. Me kake buƙata yanzu?
Muna buƙatar za a mun san za a mana adalci, a dawo mana da haƙƙinmu.
Kai ma ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, ka cokar hular ka zo. Ya aka yi ne?
To alhamdulillahi, mun kama, mun samu nasarar kama barawo ne wanda daga cikin me yake dan unguwa ne, mun aminta da shi, dukkan wasu abubuwa da ake na unguwa da shi ake yi.
Shi wa kenan?
Shi Umar Lawan.
Wace unguwa?
Kwaciri Karayen Service.
To me ake muku a unguwar?
Sace-sace ake mana, da yau an shiga gidan wannan, yau an shiga gidan wannan, yau an shiga gidan wannan. Mun ba masaka tsinke, an rasa yanda za mu yi.
To kai a gidanka ko a ɓangaren ka me aka satan maka?
A gidana an samu ta mun kayan da ba za su faɗi ba. Akwai kimanin kuɗi ₦900,000.
To ba ƙofa a gidan kenan koya?
Akwai gida buɗe aka da mukullaye. Kowane ƙofa sai da aka buɗe ta, ƙofofi guda uku.
Ya kuka ji aranku da hoga da hannunku da kanku kun kama shi?
To alhamdulillah, mun samu nasara sakamakon kukan kura da muke yi a wannan unguwa. Mu fito tunda mai girma kiyawaye bagana akan kowa sai kun taimaki kanku sannan za ku taimaki al'umma. Mun ji daɗi da wannan shawarwari da yake ba mu, haka yasa muka kukan kura, muke fatan in za
a ce anya ma kuna addu'a ku za a ce a shiga gidan wannan ai tayi ai tayi.
To alhamdulillah, nasarar addu'o'in da muka dinga samu da karatun Alkur'ani da muke yi duk ƙarshen wata Wanda yanzu haka man ninka shi ya zama sau biyu. Gowaran Lahadin Allah ya kai mu za mu yi ɗaya, za mu yi ta tsakiyar wata, sannan ƙarshen wata ranar sanitation shi ma za mu yi.
Yanzu me kuke buƙata?
Muna godiya ga Kiyawa da hukumar 'yan sanda da haɗin kai da suke ba mu. Yanzu muna ƙoƙarin duk yanda za da Allah su taimaka su kawo to mana 'yancin mu.
Yanzu ku a matakin ku na unguwa, ku a kan kanku, sannan a unguwance, me kuka ga daga wannan darasi da kuka ɗauka? Ɗan cikin ku fa wanda kuka amince da shi gahi da hannun kuma ku kama shi da ma kayan laifi yana yunkurin shiga gidan wani. Wane dabaru da matakai za ku ɗauka domin kiyaye faruwar irin waɗannan abubuwa nan gaba?
To alhamdulillah, kamar da nake ciyaman kwamiti na wannan ɓangare, muna iya yin mu ganin daƙile dukkan wata barna da ta taso mana a wannan unguwas da taimakon jama'a da al'umma. Daga sace-sacen yayi maganu, lalle lalle ya kamata mu haɗa kawunan mu. Damuwar wani ta zama ta wani. Wannan lalle in ba mu gudu tare ba mun tsira tare. Sakamakon duk yawanci yara ne samari a unguwa, dan shekara 30 a yayi nisan duniya ka sami mai 40. Wannan shine muga ya dace sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun yaƙi yaƙi da shaye-shaye da sace-sace.
To Allah taimaka.